Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na 10. Rumana ta fashe da kuka tana magiya. "Please kar ki tafi. Ki tsaya, kada ki bar shi, yana son ki mutuka so." Salma ta tsaya cik ba tare ta juyo ba ta ce, "Idan har wannan ne so, to ko ba na buƙatar shi a rayuwa. Dole in tafi. A sanadin wannan auren abba na ya kore ni, ya fishi da ni, amma Sadiq bai duba wannan ba. Ya je yawa wata ciki a waje." Rumana ta ce, "Please kada ki haka." Salma ta ce, "Aikin gama ya gama. Ƙarƙari a ce na yi aure gidan hutu, amma na kashe shi saboda rashin godiya. Bayan ban san menene ya koro ni ba. Hawaye akan ruwa dama mai wahalar gane kamar ni. Mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Ke dai ki ga mutum kawai. Na yi haƙurin zama da shi bayan ya kusa kashe ni da doka, amma wannan ba zan ɗauka ba. Sai dai a faɗi ko me za a faɗa. Mutane sai su riƙa yi wa mutane hukunci ba tare da sun san komai ba." Ta zira hijab ta fita tana goge hawaye, wasu sababbi suna zubowa. Saudat ta rufe rabin fuskarta da mayafi tana sakin wani shegen murmushi. Mumsi ta miƙe a sanyaye ta haura saman bene. Rumana ta wuce harabar gidan. Ta durƙushe ta fashe da kuka na takaici da kunya abin da aka ce yayinta ya aikata. Saudat ta hakimce a falo tana zuba iko. "Ki mai aiki, kawo min lemo ayaba da kankana." Ta gyara zama tana sha tana kallo kamar wacce take a falon gidansu. Salma tana fita daga gidan, ta bi hanya tana tafiya a sanyaye. Sai da ta yi tafiya sosai sannan ta sami keke napep. Ta ce ƙofar marusa. Ta shige ta yi tagumi. Cikin ranta tana ayyana, "Alhamdulillah ban yarda da tarayya da shi ba, balantana ya goga min wani ciwon. Ashe manemin mata ne? Wulaƙancin sa yake zubawa a waje banda a gida game da baki." Tana goge hawaye wasu sabbi suna zubowa, har ɗan sahu ya tsaya a gefen gidansu. Ta ba shi kuɗinsa ta fito. Gabanta ya tsananta faɗuwa, tana fargaba haɗuwarta da Abba da kuma abin da zai faru a wannan rana. Fargaba ta kama ta, tunawa da abin da ya faru a zuwanta na ƙarshe gidan da kuma yadda suka yi da Abba. Sai dai ba ta da inda ya wuce nan. Ta taka a sanye ta kutsa kai cikin gidan, ta tarar da Abba a zaune akan tabarma. Yana ganin ta a take murtuke fuska yana faɗin, "Me ya kawo ki gidan nan?" Ta san Abba da ɗaukar fushi tun ba wannan lokacin ba. Ta durƙushe tana mai fashewa da kuka tana faɗin, "Abba, kai haƙuri ka yafe min, ba zan iya zama da shi ba. Shi ne ke tunanin zan baki matsuguni?" Abba ya faɗa yana tsare ta da idanu. Tana kuka ta ce, "Abba, kai haƙuri, ba da inda ya wuce nan, ba zan iya komawa gidan shi ba. Ya ci amana ta. Ashe neman mata yake a waje, har yau aka zo min da tsohon cikinsa." Abba ya miƙe tsaye yana kallon ta, ɓacin rai kwance akan fuskar sa ya ce, "Abin da nake miki gudu kenan, amma sai kika tsallake magana ta, kika yin da ranki yake so. Don haka babu abin da ya shafe ni, ke ce kika janyo wa kanki da kanki." Ta haɗe hannayenta a waje guda alamar roƙo sannan ta ce, "Abba, please, ba ni da inda ya fana." Ta ɗauka Abba zai tausaya mata, amma ina, fushi da ɓacin rai ne suka yi nasara a kansa. Ya nuna mata ƙofa ya ce, "Salma, ki tashi ki fice min daga gida ko kuma dukkanin kalmar da na furta a kanki ke ce kika janyo wa kanki." Wannan shine furcin da yake bata tsoro, wanda ya mata dogaciya da dawowa gida tun bayan faruwa abin. "Abba, ka yi haƙuri ka bari fushin ka ya ragu sannan sai ka yanke hukuncin da kake ganin ya dace da ni. Idan rai ya ɓaci hankali ne yake nemo shi. Ko kuma hakan ya kai ga aikata aikin da na sani. Idan na bar nan ba da inda zan dosa, ba da wajen zama da ya wuce na." Amma ina, bai saurari ta ba, ya daka mata tsawa. "Salamatu, Salamatu, Salamatu, ki tashi ki ɓace min daga gani. Ba ki da matsuguni a gidan nan, Salma." Da sauri ta katse shi da faɗin, "Zan tafi, ba sai ka faɗa ba, zan tafi." Ta miƙe tana tafiya tana zubar da hawaye, ta fice daga gida. Ta rasa inda za ta dosa, sai kawai ta yanke hanya tana tafiya ba tare ta san inda za ta dosa ba. Mumsi ta ɗauki waya ta kira Sadiq, yana ɗagawa ta ce, "Ka zo gida, ina neman ka." Bata jira amsar shi ba ta tsinke kira. Tun daga nan jikinsa ya yi sanyi. Tun da ya ji muryarta da yadda ta yi magana, ya tabbatar da babu lafiya. Ya suri mukullin motarsa ya fito, ya shiga mota ya kama hanyar gida. Yana shiga falo ya ci karo da Saudat, sai da gabansa ya yanke, ya ware idanu yana nuna ta ya ce, "Ke, me ya kawo ki gidan nan?" Saudat ta haɗe rai ta ce, "Cikin da kai min shine ya kawo ni." Sadiq da kama ta tsawa ya ce, "Kina hauka ne? Ki tashi ki fice daga gidan nan. Daga ni hakki mun san yadda aka yi kai cikin nan. Don haka tun muna shaida juna ki san inda dare ya miki." Mamsi da ke tsaya kan matakalar bene ta kira sunan shi da tsawa. "Sadiq!" Sadiq ya juyo da sauri yayin da nadama da kunyar ta ya kama shi. Hankalinsa ya dugunzuma gani yadda ta murtuke fuska tana jifan shi da kallo. Ranta a matuƙar ɓace da ce, "Ka same ni a ɗaki na." Daga haka ta juya ta koma sama. Ya nufi matakalar bene. A lokaci guda yana bugawa Saudat gargaɗi. "Ki tabbatar ban tarar da ke a falon nan ba." Saudat ta taɓe baki ta ce, "Babu inda zan je. Idan ga na fi gidan nan a yanzu to naƙuda ce ta same ni a yanzu ne. Na haifa maka yaranka sai in ajiye maka abinka in yi gaba abuna." Sau biyu yana gwada shiga ɗakin, nauyi da kunya suna hana shi. Ji ya tsana kansa.
Uwarsa mahaifiya ya saka mata ɓacin rai, ya janyo musu abin kunya. Bai san da wani ido zai kalle ta ba. Ta murɗa handal ta fito. Bata ce da shi komai ba, ta juya ta koma ciki yayin da ya bi bayanta. Mumsi ta share ƙwallon da suka zubo mata ta ce, "Abubakar, ashe dukkanin abin da ka faɗa min ƙarya ne? Salma ta sanar da ni komai akan yadda aka yi auren ku." Ta dakata tana goge hawaye tana girgiza kai kafin ta ce, "Abubakar, me haɗin ka da waccan matar da ke falo?" Ji ya tsani kansa da halayyarsa ta shaye-shaye. Ita ce ta janyo mishi wannan abin kunyar da har mahaifiyarsa take zuban mishi da hawaye. Ya durƙushe akan gwiwoyinsa sannan ya ce, "Game da magana ta da Salma, na yi amfani da haka ne domin aure ta, amma ba haka nake nufi ba. Waɗanda ma ban san su ba na biya musu kuɗin magani da yafi wannan yawa, ballantana ita da nake so. Na yi amfani da hakan ne na aure ta, amma har a zuciyata na ƙudura aniyar biyan kuɗin ko da bata yadda ba. Saudat kuma ta gani ne a club. So biyu tana saka min magani a abin sha, tana amfani da mayan da nake ciki tana kusanta ta." Mumsi ta fashe da kuka. "Abubakar, tarbiyyar da ne maka kenan? Za ka yi da za ka yi min kenan na naƙudar ka da na yi?" Sadiq ya rarrafa ya riƙe kafafun ta yana kuka. "Mumsi, na tuba, ki yafe mu, na daina. Da kyau na daina shaye-shaye." Mumsi ta girgiza kai tana nuna mishi ƙofa ta ce, "Abubakar, ka tashi ka bani wuri, ba na son ganin ka." Ya fashe da kuka yana faɗin, "Mumsi, ki yafe mu." Daga kausa murya ta ce, "Abubakar, ka tashi ka fita, ko ni na fita na ban maka ɗaki." Jin haka ya miƙe ya fita a sanyaye yana da dama halayyarsa. Gashi mahaifiyarshi tana zuban mishi da hawaye. Ya sako falo. Ya murtuke fuska yana jifanta da kallon tsana, ya ce, "Saudat, ki tashi ki bar gidan nan." Mumsi da ta biyo bayansa ta ce, "Babu inda za ta je. Karima, ki kai ta ɗakin baƙi, a can za ta zauna." Sadiq ya zaro idanu tare da kallonta da sauri yana girgiza kai alamar ta yi haƙuri ta bar shi ya kore ta. Wani kallo da ta yi mishi babu shiri yana ba hanyar fita har yana tuntuɓe. Damuwa ce ya gani tsantsa a idanunta. Ganinsa babu abin da zai haifar mata da shi sai ƙarin baƙin ciki da ƙunci. A harabar gidan ya ci karo da Rumana za ta gota shi, ya kama hannunta ya murtuke fuska ya ce, "Ina Salma?" Ita ma murtuke fuska ta yi, ta fusge hannunta ta ce, "Ta tafi gidansu." A gabanta aka yi komai. Sadiq da yafi kansa da ya sara mishi, zuba ta karyo mishi. Rumana ta shige ciki tana mai fashewa da kuka. A ɓangaren Salma ta yi tafiya har ta gaji, ta durƙushe a ƙasa tana mai da numfashi. Wata mota ta yi fakin a gefenta. Wata mata ta fito ta ƙarasa da saurinta zuwa inda take, ta kama ta tana faɗin, "In mata lafiya?" Salma ta ware idanu, za ta iya manta fuskar domin ko kaɗan bata gane ta ba, amma ta gane murya. Mahaifiyarta ce da zaro idanu ta ce, "Ummi." Ummi ta ce, "Salma." Ta kama ta ta shigar da ita mota, ta yi ta ɗauki hanyar komawa gida, a maimakon unguwar da ta yi nufin zuwa. Adon gida ne na mai kuɗi da ya amsa sunan mai kuɗi, ta danna hon, mai gadi ya buɗe gate ta danna motar ciki. Ta shigar da ita wani ɗaki da ce, "Ki wanka ki huta ki ci abinci sai mai magana." Salma ta saka wa kanta shawa tare da dafe gilashin da ya raba wajen wankan da ban ɗakin. Hawaye suna zubowa daga idanunta. Tana fitowa ta samu abinci akan tebul, ta ci ta kwanta, baccin wahala ya awon gaba da ita. Ta jima kwance tana bacci kafin ta farka, ta yi mu'ura ta miƙe zaune, ta haɗa bayanta da gadon ta yi tagumi. Dokin aka yi tare da sallama, da sauri ta goge hawayen da suka zubo a fuskarta. Wasu ‘yan mata ‘yan biyu suka shigo da murnar su suna mata hira. Ta yi ta kallon su da mamaki. Ɗaya ta ce, "Sunana Fatima," guda ta ce, "Sunana Zara." Fatima ta ce, "Ni ce Hassana," Zara ta ce, "Ni kuma Husaina." Ba ma gidan ne lokacin da kika zo. Salma ta ware idanu tana bin su da kallo, fuska ta ɗauke da mamaki. Ita yaushe ta tambaye sunayensu da dalilin ta zo ba sa nan? Faɗi ba a tambaye ka ba kenan. Ita fa dukkanin abin da ya shafi Ummi haushi yake cusa mata saboda butulcin da ta yi wa Abba da danginsa. Magana Fatima ce ta katse mata tunani. Ummi ta ce ke yadda ce, ita ce ta haife ki, ashe muna da yaya mace. Salma ta zuba musu idanu kawai. Ummi ta shigo da murmushi akan fuskar da ta ce, "Ku je ku huta. Da an jima sai ku dawo ku yi hira, kun ji?" A tare suka miƙe suka fita. Ummi ta maida dubanta akan Salma, wacce ta murtuke fuska tun shigowar ta gida. Ta ce, "Alhaji ya dawo, ki je ku gaisa." Salma ta koma ta kwanta tana faɗin, "Idan na ga dacewar gaida shi da kaina zan yi, ba wai sai kin ɓata baki wajen faɗa min ba. Wanda ya bani tarbiyya yayi aiki tuƙuru. Na roƙe ki da girman Allah kake zagi tarbiyyar da ya min. Sannan please ki faɗa wa mijinki kada ya ga kamar yayi min alfarma ne ina zaune a gidansa. Dan na ga lallaɓa su kike yi kin sami gidan hutu kina musu kirki. Ni babana da yake talaka ne tsiya tsiya kika mishi har sai da ya rabu da ke. Shekaru 10 kika tafi, shine yanzu ke tunanin faɗa min abin da ya dace? Ina da masu faɗa min gaskiya kuma suna faɗa min. Kika tafi kika bani ko na baki sake yi ba. Me zan kira wannan? Wace uwa ce za ta bar diyarta a hannun uba har ta zama budurwa bata ƙara waiwayenta ba?" Ta ƙarasa magana tana mai fashewa da kuka. Ummi ta zauna a gefen gadon ta ce, "Salma, baki fahimce ni ba ne." Salma ta share hawayen ta murtuke fuska ta ce, "Ban fahimci son zuciyarki ba kuma ba zan taɓa fahimta ba."
Ummi ta katse ta da faɗin, "Salma, abin da ya faru shine." Da sauri Salma ta katse ta ta toshe kunnuwan da ta ce, "Ba na son ji, ba ki da wani uzuri. Abu ɗaya da na sani shine dukkan lokacin da kika yi taku ɗaya domin sanin abin da ya faru da ni, abin ba zai yi mana kyau ba. Na san baki damu da ni ba, don haka kada ki kamar kin damu. Yanda kika watsar da ni tun can baya haka nan, ko da kin nuna kin damu da ni ba yadda sanya ba." Ummi ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "To babu damuwa. Amma akwai abubuwan da nake son ki sani kan gidan nan. Ina aure a nan. Yana da 'ya'ya uku, 'yan biyun nan sai kuma yayansa 20, wanda yake karatu a ƙasar waje. A kowane lokaci zai iya dawowa, saboda ya riga ya kammala karatunsa. Mahaifinsa ya aure ni bayan da mahaifiyarsa ta rasu a yayin haihuwa waɗannan 'yan biyu. Na ci karo da ƙalubale da yawa daga wajen danginsu da ba sa so na, saboda ni talaka ce 'yar ce mara dangi." Yadda ta ƙarasa zancen zaka tabbatar da abin da ta faɗa a ƙarshe yana ci mata tuwo a ƙwarya. Salma ta girgiza kai tana zubar da hawaye. Ta ce, "Wannan yana nufin kin watsar da ni da kika haifa saboda ubana talaka ne? Kika zo kika yi renon 'ya'yan mai kuɗi wanda bai rasa ɓangaren jikinsa da babana ya rasa a kanki ba? To babu komai. Ina buƙatar kasancewa ni ɗaya tunda ban saba da ke ba, ballantana in faɗa miki damuwata." Ummi da juya ta fita tana tafiya a sanyaye. Ta samu Alhaji a falo ta yi shiru, ya ce, "Ta ki fitowa kenan. Kada ki damu, ki bata lokaci za ta sauko." Ummi ta gyaɗa kai kawai, ya miƙe suka haura sama. Da daddare kowa ya hallara akan teburin cin abinci, amma babu Salma, babu alamarta. Fatima ta ce, "Ummi, bari in je in kira sai Salma." Ummi ta girgiza kai ta ce, "A'a, bari in kira ta da kaina." Alhaji Jafar ya ce, "Haka ne." Ummi ta miƙe ta haura sama zuwa bedroom da Salma take. Ta yi knocking tare da murɗa handle ta kutsa kai ciki. Salma tana zaune a kan gado ta yi tagumi, tana jin motsi ta yi firgigit. Ummi ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, "Kowa ya hallara a teburin abinci, ke kaɗai ce babu." Salma ta ware idanu ta ce, "Yau kuma kin damu da ni ne? Na ga tunda kika watsar da ni da abba na kika zo kike zaune tare da su. Dama da ni kuke zama teburin abincin ne? Kai, amma gidan nan kuna da abin mamaki. Ko da yake kina samun tsaba ne shi ya saka kika zauna lafiya da su. To babu inda zan je. Ki je ku ci abincin ku kamar yadda kuka saba. Ai ba ni bace sarauniyar gidan ballantana ku fasa cin abincin idan bana kan teburin abincin." Ummi ta yi jim, dama ta san za a rina, shi ya saka ta hana Fatima zuwa kiranta. Gudun kada ta yi magana da za ta saka yaran su fuskanci rashin jituwar da ke tsakaninsu. "Shikenan, babu damuwa. Zan aiko mai aiki da kawo miki abincin." Ta juya ta fita. Jim kaɗan mai aiki ta shigo ta jera kulolin abincin akan teburin da ke ɗakin. Kallo ɗaya ta wa kulolin ta kawar da kai. Ba ta taɓa su ba, yadda suka ajiye haka suka ɗauki abinsu. Hankalin Ummi ya tashi ganin haka. Misalin ƙarfe 10 na dare a lokacin ta same ta a ɗaki. "Salma, ya aka yi baki ci abincin ba?" Ta tambaya da damuwa. Salma ta ware idanu, fuskar tana nuna tsantsan mamaki ta ce, "Ina ganin abu a gidan nan. Wacce ta watsar da ni tun ina karama ita ce za ta zo tana tambaya ta dalilina na ƙin cin abinci a yanzu da na mallaki hankalin kaina. Kada ki damu Ummi, idan yunwa tana na gurgusa ta zan ci. Irin yunwar da ne fama da ita a rayuwa, don wannan babu illar da za ta yi min. Sai da safe, Allah ya tashi mu lafiya." Ummi ta girgiza kai sannan ta juya ta fita. Yanda Salma ta ga rana haka ta ga dare, ba ta rantsa ba ko kaɗan. Har aka fara kiran sallah asuba, ta miƙe ta wuce ban ɗaki ta watsa ruwa, sannan ta ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa dadduma. Ummi ce ta leƙo, ta hango ta akan dadduma, ta yi murmushi sannan ta juya ta koma. Da safe aka kawo mata karin kumallo har ɗaki, kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai. Fatima da Zara suka shigo suka matsa mata akan ta ci, yayi daɗi. Zara har da faɗin, "Kici, Ummi ce ta girka, ta iya girki, kina ci kamar kunnuwan ki za su tsinke." Ba ta son jan magana shi ya saka ta ci abincin, tana bin su da eh haka ne yayi daɗi. Masu aiki suka shigo da kayan sawa suna jerawa a closet. Ummi ta aiko mata da waya Samsung, iPhone da iPad. A ɓangaren Sadiq, kai tsaye wuce gidan Salma, sai dai ya kasa shiga, haka ya juya ya koma gida. A wannan daren bai rantsa ba, yana nadamar ɗabi'ar shaye-shaye da ya ɗora wa kansa. A wannan daren ya kwashe dukkanin wata giyar da ya ɓoye ya zubar. Washe gari da safe ya samu Abba a kasuwa ya gaishe da shi. Abba ya amsa babu yabo ba fallasa. Sadiq ne magana da shi, sai kuma gefe a inda ya fakin motarsa. Ya kwashe dukkanin abin da ya faru ya faɗa mishi. Ya ɗora da faɗin, "Wannan shine abin da ya faru tun zuwa gidanmu da tai, har zuwa baro gidan da tai." Hankalin Abba ya tashi ce, "Kana nufin ba ta tare da ku?" Sadiq ya girgiza kai ya ce, "Eh Abba." Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta zo na kore ta, da na ji shiru bata dawo ba na yi tunanin can ta koma." Sadiq ya zaro idanu yayin da gaban sa yanke ya faɗi ya ce, "Tunda ta baro can bata koma ba." Da dama ta kama Abba yayin da zufa ta karyo mishi. Wasu wasu ƙaramin magana ta zama babba, sun nemi Salma a dukkanin inda suke tunanin za ta je, amma babu ita babu alamarta. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Hankalin kowa ya tashi, Sadiq ya rasa inda zai saka kanshi. Shi ko Abba nadama ce take ɗawainiya da shi. Na bin dokin zuciya da ya kore kashi ƙwaya ɗaya tal. Bayan dukkanin abin da ta aika ta yi ne don ceton rayuwar shi. Bayan wasu kwanaki, Har lokacin babu wani shirya tsakanin Ummi da Salma. Har lokacin sai dai a kai mata abinci ɗaki ta tsakura kaɗan ta mayar da sauran. Hankalin Ummi yana tashi akan haka. Daurewa kawai take tana bata lokaci kamar da Alhaji ya umarce ta. Tunda har tana barazana idan suka matsa mata za ta bar masa gidansu. Keke Napep ce ta tsaya kusa da gidan, wani kyakkyawan saurayi wanda ba zai wuce shekaru 24 ba. Ya fito yana janye da trolley. Wankan tarwaɗaɗɗen duma-duma, hutu da jin daɗi sun nuna kansa a jikinsa. Da murmushi akan fuskarsa ya zaro wallet, ya zaro kuɗi da ya canji a Abuja, ya biya ɗin sahun, sannan ya juya ya nufi gate. Ya ƙwanƙwasa ƙofar da ke gefen gate, mai gadi ya buɗe ƙofar. Yana ganin shewa she baki ce, "Ƙaramin Alhaji, sannu da zuwa, lale marhaba." Ashirin ya miƙa mishi hannu suka gaisa, sannan ya wuce ciki, yana tafiya yana murmushi. Salma tana zaune a balkonin gidan sanye da hijab. Ta yi nisa a tunani tana kallon wani waje. Ashirin ya ware idanu yana kallon ta. Faɗi yake, "Wow, wace ce wannan mai kyau haka? Yau na ga wacce tafi Jasmine kyau." Da murmushi akan fuskar sai ya ƙarasa wajen ta ya ce, "Barka da warhaka, ya kima abuciyar kyau." Salma ta ware idanu tana kallon abin da ya fi ƙarfin kanta. Kai, abin mamaki baya ƙarewa a wannan gida. Ashe har manyan ƙarfi ake bari suna shigowa? Gwara ne wa kaina dabara na saka hijabi. To Allah ya sauwaƙe. Amma dai wannan ba ɗabi'a ba ce ba. A cikin mai sororo yana kallon ta, ganin masifa kanta kyau take ƙarawa kanta. Ya ce, "Kina masifa amma sai na ga ta ƙare miki kyau. Ki maƙurar kyau ce." Ta ce, "To Allah ya baka lafiya." Ganin kallon da yake mata ta taɓe baki ta miƙe ta koma ciki, ya bi ta da kallo cike da mamaki. Fatima da Zara suka rugo suka rungume shi suna tsallan murna. Ya ce, "Wow, yan biyu sun girma, na yi kewa ku, ina momi?" Salma tana tsaye a matakalar tana jin hayaniyarsu ta juya. Inda ya kafe ta da idanu takaici yake bata. Tana mata aure amma yake mata wannan kallon? Kafin ta gama wannan mita aranta, wani abin ya faru da ya batta sagale da baki. Ganin Ashirin ya ba Ummi side hug suna dariya. Ta kawar da kai tare da taɓe baki ta juya ta haye sama. Ashirin yana kallon bayan ta ce, "Wace ce?" Ummi ta ce, "Diyata ce Salma." Ashirin ya ce, "Wow, ta fi Jasmine ɗina kyau." Ummi ta murmushi kawai. Ya ce, "Ummi, da fatan akwai abinci domin na kwaso yunwa. Har da wacce na ajiye da gangan domin zuwan kwashi girkin ki mai ɗan karen daɗi. An daɗe ba a haɗu ba." Ummi ta ware hannuwa ta ce, "Babu, zuwan bazata ya ja maka." Ashirin ya fara bubbuga kafafu irin na shagwaba. Ummi ta yi dariya ta ce, "Huce, daina fushin. Ai abinci baya haɗa faɗa a gidana. Yanzu zan shiga kicin in zage in girka maka dukkanin abin da kake so." Ashirin ya ce, "Sai Ummi, Allah ya kare mana ke." Ta amsa da amin, sannan ta juya ta wuce kicin. Ta bar shi tare da yan biyu yana tambayar sa Salma. Sun yi murna sosai da dawowarsa, da daddare kowa ya halara akan teburin cin abinci. Ashirin ya ga babu alamar Salma za ta sauko, kuma za a je a kira ta. Ya kalli Fatima da ke kusa da shi ya ce, "Fatima, je ya kira Salma." Ummi za ta yi magana Abba ya mata alama akan ta yi shiru. Fatima ta miƙe ta haura sama. Salma tana zaune akan kujera, Fatima ta shiga ɗakin ta ce, "Sai Salma, zo ki gani." Sai kuma ta kama hannunta bata sake ta ba har sai da suka ƙarasa dining table. Ta ce, "Ya Ashirin, ga ta nan. Dama ba ta son cin abinci tare da mutane sai dai ta ci ita kaɗai." Ashirin ya ce, "Salma, zauna mu ci abinci." Har za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta ja kujera ta zauna. Sai bayan da ta zauna sannan ta lura da kujerar tana kallon kujerar da yake zaune ne. Ta wurga mishi harara kafin ta fara tsakura abincin. Duk ɗagowar da za ta sai ta kama shi yana kallon ta. Takaici ya kawo mata wuya. Ta taɓe baki ta miƙe ta haura sama. Suka bi ta da kallo cike da mamaki. Bayan sun gama in biyu suka shiga suka yi mata hira sannan kowace ta wuce ɗakinta. Washe gari da safe tana tashi bacci ta tarar da ledoji manya-manya. Kafin ta samu zarafin magana yan biyu suka shigo da wasu ledojin. Ta ware idanu tana kallon ikon Allah. Har ta kasa magana ta tambaya nan me? Zara ta ce, "Tsarabarki ne daga yaya Ashirin." Har za ta taɓe baki sai kuma ta ga rashin dacewa haka. Tana da ƙannan shi. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Kai, amma na gode sosai." Suna fita ta taɓe baki ta miƙe ta faɗa ban ɗaki. Da maraice tana zaune a lambun gidan tare da Fatima da Zara suna hira. Ashirin ne tsaye a balkoni daga sama yana kallon su. Tana juyowa suka haɗa idanu, ta taɓe baki tare da kawar da kai, yayin da shi kuma ya murmusa. Kamar mai raɗa ya ce, "Mai kyau maƙurarsa, a dukkan lokacin da na ɗora ƙwayar idanuna a kanta. Ni tozali da fararen idanunta da dogon hancinta mai ɗaukar hankali, sai in ji na rikice na rasa nutsuwata. Har ta kai ina mantuwa da masoyiyata Jasmine. Salma, kin tafi da ni." Jikinta ya bata har lokacin yana kallonta. Ta ɗaga kai suka haɗa idanu a karo na biyu. Miƙewa dai ta koma ciki, shi ma juyawa ya wuce. A matakalar bene suka haɗu. Ya tare mata hanya kamar da ya nufin tare ta su yi magana. Ta matsa gefen dama ya tare hanyar, ta koma hagu shi ma ya tare. Ta yi sororo ta zuba sarauta Allah idanu. Yi murmushi yana kafe ta da idanu ya ce, "Me yasa kike guduna? Idan na kalle kike jin haushi bayan daga gani babu tambaya so ne."
Salma, so da ƙauna ne ya saka na damu da ki. Salma ta murtuke fuska kafin ta ce, "Kaga, kada ka ce za ka haɗa hanya da ni. Idan kana tunanin wani abu ne to kai gaggawa cirewa. Domin inda bai dace ba kake. Ka fita daga hanya ta." A cire mai gyara tsayuwa yana jifanta da kallo mai tattare da murmushi ya ce, "Da alama kina da saurin fahimta. Kenan ba sai na sha wahala ba. Ina da budurwa kyakkyawa ce, ina son ta sosai. Amma a dukkanin lokacin da na ɗora ƙwayar idanuna a kanki, ni tozali da fararen idanunki da dogon hancinki mai ɗaukar hankali, sai in ji na rikice na rasa nutsuwata. Har ta kai ina mantawa da masoyiyata Jasmine. Salma, kin tafi da ni. Sai nake ji kamar kin yi nasarar rushe ginin da ta yi a zuciyata. Wataƙila kin yi nasarar wafi da zuciyata ne shi yasa." Salma ta yi baya da sauri, ta zaro idanu waje kamar wacce ta ga abin tsoratarwa. Da aurenta amma yake faɗa mata wannan kalmomin? Takaici ya kama ta. Wai a ce har ta yi aure amma uwarta mahaifiya bata sani ba? Ta ce, "Subhanallahi. Na faɗa maka ba inda ya dace kake ba, ka fita daga hanyata." A shirin kallon ta yake fuskarsa ɗauke da mamaki, gani yadda ta mishi kamar wanda ya ashar. Sai kuma ya murmusa yana murmushi, ya crossing ƙafafuwansa ya ce, "Me zai saka in fita daga hanyarki bayan sanki da ƙaunarki nake yi?" Ya ƙarasa magana yana kafe ta da idanu. A daidai lokacin Ummi ta zo wucewa, an yi daidai Salma ta ce, "Kinga, ki wa ɗanki magana ya fita daga hanyata, ko kuma abin ba zai mana kyau ba." A tsawace Ashir mai ce, "Ke baki da kunya ne kike wa mahaifi ki magana gatse gatse?" Salma ta taso mishi tana faɗin, "Nayi. Ko saka shigan mata ne? Ai ba za ka san rashin kunya ba sai ka ƙara tarata tukunna. Kai kana da zarar da za ka yi min tsawa? To ban yi wannan lalacewar ba. Ko da na yi ba a wannan gidan ba. Da kake yi min tsawa ka san abin da ta yi min ne? War ku ta aure mahaifinku ta kula da ku saboda yana da kuɗi. Amma ni da yake mahaifina talaka ne ai sakawa ta yi ya sake ta bayan dukkanin abin da ya fara sanadin ta ne." Ashirin mai daka mata tsawa ya ce, "Ki mahaifiyarki ce, uwa ba abun wasa ba ce." Salma ta rare shi ta ce, "Tunda kai ka karɓa haihuwa ta sai ka tuna min. Kada ka ƙara gigin daka min tsawa." Ta juya wajen Ummi sai da ta haɗe hannayenta a waje guda alamar roƙo sannan ta ce, "Na roƙe ki ce mishi ya fita daga hanyata. Ko da yake da alama baki mishi tarbiyya sosai ba. Dubi yadda yake yawo da wando daidai cinya babu ko kunya. Ki faɗa mishi ya fita daga hanyata." Kafin ta ƙarasa magana ta ji saukan mari, Ummi ce ta wanke ta da mari tana huce. Ta ce, "Ki shiga taitayinki da ni Salma. Zuba miki ido da ni ba wai yana nufin ki wuce in hukunta ki ba ne. Sai in yi ƙasa ƙasa da ke a gidan nan." Salma ta fashe da kuka ta koma ciki ta zara dogon hijabi. Ta fito tana kuka ta ce, "Dan na zo na zauna muku a gida shine har da duka? To a yau zan bar muku gidanku." Daga kausan murya Ummi ta ce, "Ban baki izinin fita ba." Salma ta juya tana kallon ta. Har za ta saka kafa ta fita sai kuma ta zuciyar ta hane ta. Uwa ba wasa bace, ta juya ta kama hanyar komawa. Tun da shiga bedroom bata ƙara fitowa ba, ko abincin dare sai dai aka kai mata. Sai da ta raba dare tana tunani iri daban-daban, sannan ta samu bacci ya awon gaba da ita. Wani ya saka ta makara sallar asuba, har sai da Ummi ta tayar da ita, akan da duma ta bingire da wani baccin. Ƙarfe 10 na safiya ta buɗe idanunta, ta miƙe zaune tana kallon agogo, ta mai da dubanta akan teburin da ke ɗakin inda aka jera mata karin kumallo. Ta taɓe baki ta miƙe tare da zare hijabin da ke jikinta. Ta linke da duma ta ajiye a closet. Ta rage kayan da ke jikinta ta shiga wanka. Ta jima sosai sannan ta fito tana ɗaure da tawul daidai ƙugu yayin da jikinta yake ɗigar ruwa. Fito ta daidai da shigowa Ashram. Da sauri ta ɓoye bayan labule yayin da shi kuma juya baya da sauri. A fusace ta ce, "Wai kai baka da hankali ne da zaka shigo ɗakin mace kanka tsaye? Ɗaki na yi maka kama da kewayen bakin titi ne da zaka shigo babu ƙwanƙwasa ƙofa babu sallama? Babu neman izini? Ni ba ƙanwarka bace ba, ko da ita ce bai dace ka shigo min kai tsaye ba. Kana wuce gona da iri, kana ƙetare iyakokin da bai kamata ka haura su ba." Magana ce ta mishi mai harshen damu, amma da yake bai san dawan garin ba bai gane ba, ya ce, "Ki haƙuri, na ɗauka ɗakin Zara ne." Salma da har lokacin tana bayan labule ta ce, "Lalle abin mamaki baya ƙarewa a gidan nan. Please idan an girma a koyi aika irin da waɗanda suka girma. Ai ka daraja aure." Da mamaki ya ce, "Aure kuma?" Timur take fuska ta ce, "Ka fice min daga ɗaki." Gani ta ya nufo inda take, da sauri ta yi baya. Ya wani shege murmushi ya ce, "Kika ce baki da kunya. Ashe duk ya ce. Rannan kin yi sa'a kafin na ɗaga hannu Ummi ta wanke ki da mari. Da marin da zan yi miki sai ya gigita miki kai." Ta taɓe baki ta ce, "Da kuwa ranar kayi nadama. Ita za ta ɗora hannu a jikina ta zauna lafiya amma kai kayi kaɗan, kayi tsiruru. Za ka fita ko kuma sai na yi maka ihu?" Ya girgiza kai kawai ya juya ya fita. Sai a lokacin ta fito daga bayan labulan tana mita ita ɗaya, ta murza wa ɗakin mukulli sannan ta koma ciki ta fara shiri. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 11. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba da damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.